Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan BABT, wato Binance Account Bond Token. Binance Account Bond Token, kamar yadda muka alkawarta cewa za mu yi wa mutane bayanin shi a dalilin Alpha GPT wanda yake da buƙatar shi wannan Binance Account Bond Token, sai mutum ya yi minting din shi a Trust Wallet nashi sannan zai iya claiming airdrop ɗinsu. So ba wai iya airdrop ɗinsu ba, shi Binance Account Bond Token kamar wani tsari ne Binance suka zo da shi, duk da ba Binance ne suka zo da shi ba. Binance Account Bond Token shine Soulbound Token na, duk da cewa abu ne da yake da buƙatar bayani mai tsayi, amma zan yi mana a taƙaice. Soulbound Token kamar NFT ne. NFT mun san non-fungible tokens yake nufi, wanda yana representing ɗin abubuwa da dama a duniya. Wani abu da kake da shi na tarihi zaka iya mai da shi into NFT. So shi ma Binance Bond Token shi kuma ko a shi Soulbound Token tsari ne aka zo da shi wanda yake kamar NFT, amma shi kuma is not transferable, wato wani ba zai iya tura wani ba kamar NFT. Sannan kuma ba za a iya sayar da shi ba, is not valuable, ba shi da wani farashi, ba za a iya saida shi ba. Identity representation ne na mutum. So Binance sun yi ƙoƙarin gaba ɗaya ma shi kansa wannan Soulbound Token ɗin gaba ɗaya yanzu idea ɗin shi bai fi shekara ba, domin a May 2022 last year Vitalik Buterin, wato creator na Ethereum, ya zo da idea na wannan abin wanda ya samu contributors wanda suka yi creating white paper. So amma da suka yi creating white paper ɗin nan, a cikin shekaran an samu wani daga cikin su wanda yake cewa zuwa ƙarshen shekara za a sami use cases na wannan Soulbound Token din, wanda Binance suka zama su ne project na farko da suka fara creating Soulbound Token akan Binance Chain nasu. Wannan Binance Bond Token shine Soulbound Token kenan na farko idan mun fahimta akan Binance Chain, wanda suna amfani da bayananka ne da kai rijistar Binance wurin bama duk wani decentralized application ko kuma decentralized project damar yin amfani da bayananka wurin identifying ɗinka. Misali, mutum ɗaya ba zai taɓa yin Binance guda biyu ba. Saboda haka idan dai har mutum ba zai taɓa yin Binance guda biyu ba, so yau sai Binance suka zo suka yi wannan Binance Account Bond Token. So duk wata wallet da kai bonding ɗinta, ka je kai linking ɗinta da wannan ko kai minting ɗin Binance Bond Token a ciki, kaga ba za ka ƙara yi da wata wallet ɗin ba, guda ɗaya kawai za ka iya yi. Saboda haka zai zama duk wani project da suke so su yi identifying cewa mutum iya abu ɗaya zai iya yi, so wato iya mutum ɗaya kawai ya yi iya yi ɗaya. So wannan hanya ce da za su iya tantancewa. Wannan a taƙaice kenan. Insha Allah za mu yi bidiyo cikakke wanda zai kasance ɗaukan mu ake yi a bidiyo in yi bayani akan shi wannan Binance Bond Token don mutane su ƙara fahimta. So da zaran ka shigo cikin Binance ɗinka, insha Allah sai ka je wurin wannan more ɗin kamar yadda muke gani. Da zaran ka je wurin shi wannan more ɗin, duk da ya kamata in mana bayanin cewa ana da buƙatar gas fee. Kamar yadda muke gani, zamu ga wannan wallet ɗin akwai 1.43 USDT, wanda idan muka duba zamu ga ba wai BUSD ba ne ba, kamar yadda wasu nake jin suna cewa sai BUSD. So it's not necessary sai BUSD din a cikin wallet ɗinka. In muka duba zamu ga yanzu a cikin spot wallet ne muke da 1.43. So wannan 1.43 din zaka iya amfani da shi, duk da kun ga kowane asset kake da shi, kowane asset kake da shi a cikin wallet ɗinka. Saboda haka zan kai mu mu gani insha Allah. Zaka tafi wurin wannan more ɗin. Idan ka je wurin more, za ka ga za ka jira, gashi nan za su buɗe maka. So idan suka buɗe maka wannan more ɗin, za ka ga a nan gurin gift and campaign za ka ga akwai BABT, wato Binance Account Bond Token. Sai ka yi clicking ɗin shi. So da zaran ka yi clicking shi wannan Binance Account Bond Token, kamar yadda muke gani, za ka jira shi ya yi loading. Gashi nan yanzu haka yana loading. So idan ya yi loading zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe, gashi nan verified by Binance, wato yana nufin duk wanda ya yi linking ɗin wannan abin da wallet ɗin shi is verified by Binance. So sai ka zo nan wurin kamar yadda muke gani, gashi nan already ka yi completing verification na Binance ɗinka, wanda shine farko abin da suke da buƙata, saboda bayanan naka ne ake amfani da su. So sai ka zo kai connecting wallet, wato wallet ɗin da kake so a yi identifying ɗinta da bayananka. Saboda haka kuma iya wallet ɗaya zaka iya linking, sai dai akwai dama ta revoking, is revocable. Wannan yana ɗaya daga cikin features na duk wani Soulbound Token, kamar shi wannan Binance Account Bond Token ɗin. Features ɗin shi shine kamar yadda na lissafa mana wasu a baya cewa wannan is not transferable, ba za ka iya transfer ɗin shi ba. Sannan is not valuable, ba shi da farashi. Sannan kuma is wannan.
Kamar yadda na faɗa mana, sannan zaka iya revoke, is revocable. Zaka iya revoking nashi, wato zaka iya revoking wallet ɗin da kai linking ka sake wata. Amma duka da yi register da revoking ɗin yana buƙatar charges, kamar yadda zamu gani yanzu. So idan ka je zaka yi connecting wallet a gurguje kenan insha Allah, karin cika mu da surutu. So idan ka je connect wallet, kamar yadda muke gani, connect wallet shi zaka yi clicking. In kai connect wallet, zai nuno maka ka zaɓa wannan wallet ne, shin MetaMask ne ko Trust Wallet ko kuma others wallet. So Trust Wallet ne yanzu zamu yi amfani da shi, sai ka yi connecting to Trust Wallet. In kai clicking zuwa Trust Wallet, direct zai tafi da kai zuwa Trust Wallet. Idan Trust Wallet ɗinka kana da wallet a ciki, to ya kasance kana kan wannan wallet ɗin da kake so ka yi amfani da ita, saboda idan yana kan wata daban, to waccan ce za ta yi linking. So kamar yadda muke gani yanzu, zan shiga cikin Trust Wallet. So gashi nan, abin da zai nuno maka idan ya kawo ka Trust Wallet shine gashi nan ka yi selecting, gashi nan BAB token, want to connect your wallet. Saboda haka gashi nan zaka ga wallet ɗin, ka tabbatar cewa wallet ɗin da kake so kai connecting ne. Idan kana da wallet sama da ɗaya Trust Wallet ɗinka, sai ka ce connect. So da zaran ka yi clicking connect ɗin nan, gashi nan "Please wait while redirecting." So shikenan, gashi nan zai redirecting ɗinka, gashi nan "Wallet connected". Kun ga gashi shi ma yayi tick. So yanzu sai menene? Sai verify wallet ownership. Saboda haka sai ka yi sign message ɗin nan domin verifying wallet ownership. Shi ma verify wallet ownership zai yi redirecting ɗinka ne zuwa cikin Trust Wallet ɗin naka. Saboda haka sai ka shigar da passcode idan kana da shi. Idan baka da passcode ma za So kamar yadda muke gani, da zaran ka sa passcode ɗinka idan kana da shi ma, baka da shi, direct nan zai kawo ka. Shine zaka yi sign in, wato gashi nan agreement ne na accepting wannan na sign agreement dai. So kana yin sign in agreement, wato so biyu zai directing ɗinka dai zuwa Trust Wallet naka. Zai ce ka sa passcode. So da zaran ka sa wallet passcode ɗinka kana da shi, zai redirecting ɗinka ya dawo da kai, shi ma zai yi maka tick. So gashi nan ya mana wannan green tick ɗin. So da zaran yayi green tick, sai step na gaba wanda shine get BAB token. Yanzu ka riga dama already ka yi verifying Binance ɗinka, ka yi connecting wallet, ka yi signing wannan agreement ɗin, wato sign message, sannan sai get BAB token. Yanzu sai ka yi getting wannan BAB token ɗin. Wannan BAB token ɗin fa ana ganin shi, zan nuna mana inda za ka gan shi a cikin Trust Wallet naka da kai linking, saboda ba wai iya wannan Alpha G50 ɗin shine zai mana amfani ba, yana amfani kafin ƙarshen wancan shekaran. Kamar yadda na faɗa mana, sai har zuwa August, tun daga May da aka fitar da white paper na Soulbound token har zuwa May, I mean har zuwa August, ba a samu wani project da ya yi creating use case na wannan Soulbound token ba. Amma Binance a cikin September suka fitar da wannan Binance account bond token din nasu, wanda kafin a zuwa November, cikin wata 2 zuwa 3 kafin shekaran 2022 ya fita, sai da aka samu project wajen guda 12 sun yi applying wannan Binance Bond token ɗin into reality, wato sun yi amfani da shi wurin identifying mutanen da za su yi mai airdrop da wasu kyaututtuka. Saboda haka yin wannan abin yana da matuƙar amfani. Kada ka yi tunanin za ka yi wasting ɗin charges ɗinka ne da yanzu an zo gaban da za ka yi amfani da wannan gas fee ɗin na 1 BUSD. So akwai abubuwa da yawa da za su taso da muke kawowa na harkan airdrop in the future. In dai decentralized abubuwa ne, zamu ga cewa so dole sai da irin wannan identification din, saboda ci gaba ne aka samu a harka na cryptocurrency insha Allah da decentralization. So zaka je wannan get BAB token ɗin kamar yadda muke gani. Idan ka yi clicking ɗin shi, get BAB token, gashi nan za su ce maka 1 BUSD charges. So idan suka ce ma wannan 1 BUSD charges din, "Please note that you are using different currencies to convert and to compare the transfer." Za su yi notifying ɗinka cewa ba ka da exact BUSD, so amma za su yi amfani da wani currency ɗinka. So idan you agree, sai kai canceling ɗin wannan abin, saboda gudun kada a sami problem, shi yasa suke notifying ɗinka. In muka duba za mu gani USDT ne. So USDT ɗin gashi nan za a ɗau 1.02 USDT ne, shine yake equivalent da 1 BUSD, tunda BUSD yanzu ta fi tsada. 1 BUSD yanzu is equivalent to 0.996 USDT. So saboda haka kun ga dole zai kai 1.026 USDT ne za a caje mu. So koma wannan asset kake da shi, ko Shiba ko Bitcoin ko Ethereum da sauransu, duk coin din da kake da shi, Sol ne, waye, zaka iya amfani da shi. Kawai za su cira equivalent na wannan 1 BUSD ɗin ne. Kawai zaka zo kai clicking continue. So da zaran ka yi clicking wannan continue ɗin, kamar yadda muke gani, gashi "Payment successfully". Gashi nan za su ce ka yi setting pin, set pin. Okay, wannan for wannan payment ɗin ne. Normally for payment na Binance ne, zan iya barin shi, later I will set. So kawai sai ka yi clicking wannan done ɗin kamar yadda muke gani. So da zaran ka yi clicking done, za mu ga zai yi directing ɗinka ya nuna maka cewa transaction submitted. Za ka iya viewing ɗin wannan transaction ɗin naka akan blockchain na Binance Chain.
Wanda no need, sannan zaka iya viewing kamar yadda muke gani, "Your BAB token has been issued" ga wallet address ɗin nan. Saboda haka idan ka je zaka iya ganin shi. So ina ne zamu gan shi? Kamar yadda muka faɗa, idan ka shiga cikin Trust Wallet naka, akwai inda zaka je ka gan shi, wanda ba wai a iya Alpha GPT zai yi maka amfani ba, zai yi maka amfani a upcoming project da dama waɗanda suke yin airdrop da sauransu, wanda za su yi amfani da wannan identity din na Binance wurin verifying din mutanen da za su yi ma waɗannan kyaututtuka din ko register din. So kamar yadda na faɗa, inda zamu gan shi shine zamu yi clicking wurin NFT idan mun shigo cikin wallet ɗinmu. Idan muka shiga wurin NFT, a nan wurin zamu ga gashi nan yanzu har ya nuno Binance Account Bond Token. Ba mu da wani NFT dama a cikin wannan wallet ɗin sai shi kadai. So Binance Account Bond Token, in muka jira wannan logo ɗin ya buɗe, zamu ga ya sa mana shi wannan logo ɗin na Binance Account Bond Token. So kamar yadda gashi, idan muka duba zamu ga logo ɗin nashi ya fita, Binance Account Bond Token. A cikin Trust Wallet naka a wurin NFT za ka gan shi, wanda wannan zai kasance wani identity ne na ita wannan wallet ɗin taka, wadda duk wani abu da aka zo aka ce sai da BAB token, sai ka yi minting BAB token sannan zaka iya participating, to already ka riga ka yi, kawai zaka je kai. Zomin kamar yadda na faɗa mana, zuwa ƙarshen shekara, daga lokacin da suka yi launching September, suka yi launching din wannan Binance Account Bond token din Binance, amma zuwa November, in 2 months, sai da aka samu project sama da 12 wanda suka yi amfani da shi wurin kyaututtukansu na airdrop da sauran registration na account nasu, wanda hakan ba ƙaramin amfani bane da shi insha Allah. Saboda haka wanda yake da Binance, ko da babu wani project irin su Alpha GPT, zai iya yin register shi wannan, zai iya minting wannan Binance Bond token din, yayi linking da Trust Wallet nashi don ya kasance zai iya participating a ire-iren waɗannan airdrops din da sauran project, upcoming project insha Allah. A bidiyo na gaba za mu nuna mana yadda za mu yi amfani da shi mu yi claiming shi Alpha GPT insha Allah.